الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa musulmi, muna wa juna fatan alkhairi da haɗuwa a wannan muri mai albarka, masallacin Anas bin Malik da ke nan unguwar Gwallaga a birnin Bauchin Yakubu, domin ci gaba da karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na fiqhus sunna daga cikin wannan littafi mai albarka, al-Muharrar fil Hadith, wallafar الإمام المحدث محمد بن عبد الهادي المقدسي، Allah ya masa rahama. Wannan shine darasi na 89, kuma yau muna 18 ga watan Sha'ban, shekara ta 1446, hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 17 ga watan Fabrairu, shekara ta 2025 miladiya. Jiya mun karanta hadisai har guda biyar, tun daga hadisin Abu Qatada mai lamba 236 har zuwa na 240, hadisin Jubair ibn Mut'im. Kuma muka ce za mu ɗauke su gaba ɗaya mu su fassara tare da sharhi tare da faɗan fa'idoji na fikihu daga cikinsu. Mun kuma fara haka. Haka daga kai ne za mu ɗora a yau in Allah ya so. Haka wanda littafin yake hannunsa sai ya duba daga kan hadisi na 236, hadisai guda biyar ɗin nan a kansu ne muke, ba sai mun sake maimaita karatunsu ko kuma mun sake maimaita fassararsu ba. Kun dai ji daga cikin hadisin Abu Qatada ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana jan musalla, don haka yana karatu a raka'o'i biyun farko na azahar da la'asar tare da sura, amma a raka'o'i biyun ƙarshe na azahar da la'asar baya karanta sura. Haka ne ko? Sai kuma karanta hadisin Abu Sa'id al-Khudri da ya nuna shi kuma kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta sura a raka'o'in gaba ɗaya na azahar da na la'asar. Muna da buƙatar jin karatu na jam'i tsakanin waɗannan hadisai kamar yadda jiya muka fara. Sannan hadisin Abu Huraira da ya ce ya bi wani sallah amma bai taɓa ganin wanda yake da kwaikwayo da bibiya sau da ƙafa ga irin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan limamin ba wanda yake limanci a Madina, wanda malamai suka ce shine Amr ibn Salima ko Amr ibn Salama. Amr ibn Salima shine wanda yake tun yana ɗan yaro ƙarami, ɗan shekara 6 yake limanci. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rai ya yarda da limancinsa. To shine Abu Hurairah yake cewa bai taɓa ganin wanda ya iya kwaikwayon sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar wannan ba. Sai faɗi yadda yake karatu a cikin sallar, yadda shi Sulaiman ibn Yasar mai riwaya daga Abu Huraira ya faɗa. Sannan muka karanta hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, shi kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi yawan karanta surorin da suke cikin al-mufassal. A cikin karatun nan zamu ji waɗansu surori ne ake ce musu al-mufassal, kuma ya ne tsarin karatun nasu. Sai hadisin ƙarshe na Jubair ibn Mut'im da ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallar magariba yana karanta wa tur wa kitabin masdur.
An fahimta ko? To a cikin fa'idoji, jiya mun karanta fa'ida ta farko da take magana akan tabbatar da cewa karatun sura sunna ce. Sannan kuma fa'ida ta biyu wadda ta nuna ana iya karanta ko'ina a cikin Alƙur'ani. Ko ka ɗauki sura ka cokan ɗinta, ko ka ɗauki wani ɓangare na sura ka karanta, duk ya halatta. Don an ce karatun sura baya nufi dole idan ka faro sura sai ka gama ta. Kana iya datse sura zuwa rabi ko zuwa wani wuri inda ma'ana ta cika sai ka tsaya. Fa'ida ta gaba ita ce karanta sura da za ka iya gama ta ya fi akan ka karanta wani ɓangare. A madadin ka karanta aya biyu na ƙarshen Suratul Baƙara, tun daga amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun zuwa ƙarshe, wanda ya halatta ka yi hakan. To wanda ya karanta inna a'tainakal kautsar a dunkule ya ƙare ta mai aya uku ya fi ka. An fahimta? So da shi ya ɗauki sura daga farko zuwa ƙarshe, wannan kuma ya ɗauki juzu'i ne. Duk da cewa waɗansu malamai suna gani idan tsayin karatun ya fi yawa, shi ma abin lura ne. Tunda in ka ɗauko amanar rasulu kafin ka je ƙarshe, aya ɗaya ma ta farkon ta iya fin inna a'tainakal kautsar zuwa ƙarshe. An fahimta? Sai suke gani sai an yi la'akari da tsayin, in dai iri ɗaya ne tsayinsu, to ka ɗauki sura da take daidai da wannan tsayin wadda za ka gama ta ya fi falala sama da ka ɗauki wani ɓangare, amma dai duka ya halatta. Fa'ida ta gaba da muka karanta ita ce duk wanda ya yi sallah da Fatiha kaɗai bai karanta sura ba, sallarsa ta yi, kuma ya ma halatta. Za gani a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Malam Albani ya yi babi jawazu liktisari alal Fatiha. Ya halatta kai sallah sai karanta Fatiha kaɗai. Kamar da ko gani a mazhaban Malikiya, idan an zo yin raka'a ta alfajir sai a karanta Fatiha kaɗai ko? To nan ba bakon abu ba ne, ko da ba a ita ba, ko kai ne ka zo kana jan sallah saboda kana sauri ko saboda wani dalili sai ka karanta Fatiha kaɗai a raka'a farko ta azahar, Fatiha kaɗai a raka'a ta biyu ta azahar, Fatiha kaɗai a raka'a ta uku ta azahar, Fatiha kaɗai a raka'a ta huɗu ta azahar, ka gama kai sallama, sallar ka ta yi kuma ba sujadar komai a kanka. Ina fata an fahimta. Wannan zance shine zancen da ya fi rinjaye. Duk da cewa a fa'ida ta gaba ita ce zahabal malikiyatu ila wujubi sujudi sahwi ala man taraka qira'ata surati fi rak'atayn al-ulayayn. Mazhabar Malikiya ita ce duk wanda bai karanta sura ba a raka'o'i biyun ƙarshen nan akwai sujadar rafkanuwa a kansa. Zai sujadar ƙabli saboda ya bar karatun sura. Wa dhahaba al-jumhuru ila adami wujubi sujudi sahwi lidhalik. Su kuma jumhurin malamai suka ce a'a, mutum dai ya bar sunna. An fahimta? Amma kuma sallarsa ta yi kuma babu sujadar komai a kansa. Suka ce saboda duk abin da akwai sujada a kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayaninsa. Idan kuma ka ce akwai a wani wuri, don haka nan ma ya kamata a yi, to a babi na ibadat ba a kiyasi. Kowane wuri sai an ce ka yi kafin ka yi. In kaga an yi a irin wani wuri daban, nan kuma irin su ɗaya ne, ba za ka ce nan ma a yi saboda can ba, sai in dalili ne ya tabbatar. Ana yin haka ne a babin kasuwanci, babin aure, babin mu'amalat, shine za ka ce can an yi nan ma a yi. Amma a ibada ba a cewa can an yi nan ma a yi. Can an yi saboda an ce a yi, nan fa an ce a yi, in ba a ce ba za ka yi ba. An fahimta? Ku riƙe wannan ka'idar a cikin babin ibada. Ba a yin kiyasi a babin ibada sai an ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, yadda Allah ya koya masa kafin ake yin ibada dukanta. قال الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز، شيخ بن باز Allah ya masa rahama, aka tambaye shi akan hukuncin wanda ya bar sura bai karanta ba. Sai ce laisa alayka haraj wala yajibu alayka sujudu sahwi. Baka da laifi ko babu sujadar rafkanuwa a kanka don baka karanta sura ba. Li'anna qira'ata surati laysat wajibatan.
Domin karatun sura a cikin sallah ba wajibi ba ne. Innamal muhimmu qira'atul Fatiha. Abin da yake da muhimmanci na wajibi shine karanta Fatiha. Amma qira'atu suratin ba'daha aw ayatin ba'daha, amma karatun sura ko karanta waɗansu ayoyi bayan Fatiha, fa huwa mustahabbun faqat, mustahabbi ne kawai. Fa idza tarakahu al-insan, idan mutum ya bar shi, lam yajib alaihi sujudu sahw, sujada ta rafkanuwa bata wajaba ba a kansa. Wa idza sajada fala ba'as, amma mutum yana Malikiya sai yi sujada sa, to bai laifi ba. Ku riƙa gane yadda ladabin fiqihu yake a nan karatunmu. Don mutum ya yi amfani da wani abu na masabar Malikiya, ko shi ɗan masabar Shafi'iya ne ya amfani da shi, ko ɗan Hanafiya ne ya amfani da shi, ko ɗan Hanabila ne, wanda kai kuma a taka fahimtar ba haka ba ne, to baka cewa shi wanda ya yi ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Waɗannan masabobin duka guda huɗu malamai sun yi ijma'i akan ya halatta a bi su. To amma kai da ka samu dalilin da ya fi na wancan ƙarfi, sai ka riƙe naka. Nan kana kan wanda ya fi ne, amma shi ma nasa daidai ne, naka kawai ya fi daidai ne. To wanda ya fi daidai sai ce wa wanda ya yi daidai ba daidai ba. Kun gane magana? Ba wai ɗaya ya yi daidai ɗaya ya faɗi ba ne. Ɗaya ya yi daidai ne, ɗaya ya fi daidai. Don haka kun yi jarabawa ne, wannan sai ya ci A, wannan ya ci B. Yanzu akwai wanda zai ce ma wani ya faɗi? Wanda ya ci E ma bai faɗi ba ballanta. Don ka ci A, kana gori ma wani kawai akan ka fi shi ci ne, amma ba wai shi ya faɗi ba. To haka ne masabobin nan suke. Duk ku ɗauki wannan ka'ida. Kamar yanzu magana akan batun cika sallah ne. Yau wani bawan Allah yake ce mun shi ya ga daga yanda suke cika sallah, idan ya rasa magariba raka'a ɗaya, idan ya tashi Fatiha da sura zai yi. Yanzu kuma an zo an canja, an ce ai Fatiha kaɗai. Na ce ba canza aka yi ba, dama tun can haka yake. Kai ne iya inda ka iso ka sani shine cewa idan an tashi a rama. To amma dama akwai karatun da ba a koya maka ba ne, yanzu sai aka koya maka cewa idan an tashi a cika. Ya ce to da sallar da muka yi fa, na ce ka yi daidai. Ya ce na yanzu fa, na ce ka fi yin daidai. Shikenan. An fahimta ko? Haka ne kake ɗaukan abu sai ga cikin sauƙi akan abin da ya shafi fiƙihu. Duk magana ce akan fassara hadisai, ba wanda yake so ya kaucewa hadisan, amma kowa da yanda yake hangon hadisan, yake hange. Haka in ya fassara ta can ɓangaren, wani ya fassara ta nan, sai ka duba ka ga wanne ne yafi kusa da dalili sai ka ɗauka. To wanda kuma ya ɗauke a wancan, baka cewa shi kuma ya faɗi ko ba daidai ba. Fa'ida ta gaba: من السنة الاقتصار على الفاتحة في الركعتين الأخيرتين من صلاة العصر والظهر والعشاء وثالثة المغرب. Abin da ya fi daidai da sunna shine raka'o'i ƙarshe na azahar da la'asar da magariba da isha ba a karanta sura. Shi ya fi daidai. Abin da muka karanta kenan a hadisin Abu Qatada, haka ne? Fa'ida ta gaba: جمع بعض المحققين من العلماء بين حديثي أبي قتادة وأبي سعيد في قراءة السورة وتركها في الركعتين الأخيرتين. Ga kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri da muka karanta cewa yana ishara da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta sura a duka raka'o'in. To ya za a yi jam'i tsakanin su? Wannan ya ce an yi, wannan ya ce ba a yi ba. Ya ce baya karanta komi sai Fatiha a raka'o'in ƙarshe, wannan kuma ya nuna cewa yana karantawa. To malamai sun yi fassarori daban-daban. Waɗansu suka yi tarjihi sai su ɗauki hadisin Abu Qatada, waɗansu su ɗauki hadisin Abu Sa'id. Waɗansu idan sun zo jam'i su ɗauki wannan, waɗansu su ɗauki wancan. Amma wanda a fahimta ta ya fi kusa da dalili shine wannan jam'i da malamai suka yi bi an hamalu haditha Abi Qatada ala al-ghalibi wal akthar min fi'il Rasul sallallahu alaihi wa sallam, wa hadith Abi Sa'id ala anna Rasul sallallahu alaihi wa sallama kana yazidu ala al-Fatihati fi ar-rak'atayn al-akhiratayn ahyanan. Shine kai jam'i da cewa abin da yafi yawa a sallolin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yafi zama shine asali a sunna, shine waɗannan rako'in ƙarshen ba a karanta Fatiha, ba a karanta sura a rako'in ƙarshe, ba a karanta sura, daidai da hadisin Abu Qatada. Hadisin Abu Sa'id kuma sai ya nuna maka cewa Idan aka ƙara ba a yi laifi ba, saboda an samu wata rana ya ƙara. Amma galibi baya ƙarawa. Amma idan wani lokaci aka ƙara ba a yi laifi ba, don shi ma an samu ya taɓa ƙarawa. An fahimta? Shikenan, kaga an haɗa hadisan kenan. Shi yasa al-Imam San'ani, Allah ya masa rahama, a cikin sharhin Bulugul Maram, cikin Subulus Salam kenan, yake cewa: wa yahtamilu an yujma'a bainahuma bi annahu sallallahu alaihi wasallama kana yasna'u hadha taratan fayaqra'u fil ukhrayaini ghayra al-fatihati ma'aha. Yace yanda za a haɗa su shine yana nuna akwai ihtimalin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yakan ƙara sura a cikin raka'o akan Fatiha cikin waɗannan raka'o'in ƙarshen. Wa yaktasiru fihi ma ahyanan fatakunu ziyadatu alaiha fihi ma sunnatun tuf'alu ahyanan wa tutraku ahyanan. Shi abin da ya faɗa kenan. Ibn al-Qayyim kuma, Allah ya masa rahama, a cikin Zadul Ma'ad shi kuma ya ce: wa ala hadha fa yumkinu an yuqala inna hadha aktharu fi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa abin da zaka ɗauka fi maka sauƙi shine ka ce mafi yawan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine baya karanta sura a raka'o'in ƙarshe na waɗannan salloli. Sai ce amma ɗaya hadisin kuma sai nuna maka idan aka ƙara ba a yi laifi ba. An gane ko? Wannan jam'in ya fi zama, ya fi karɓuwa. To, sai kuma fa'ida ta gaba. مذهب جماهير العلماء أن القراءة بعد الفاتحة سنة لا تبطل الصلاة بتركها لا عمدا ولا سهوا. Jiya mun karanta wannan. Fa'ida ta gaba wadda ita ce ta bakwai, istihbabul jahri was sirri fi salawati. Wannan ma jiya mun karanta ko? A asirta a inda ake asirtawa, a bayyana inda ake bayyana, wannan ma sunna ce. Fa'ida ta takwas ita ce yaya ake nufi da asirtawa, yaya ake nufi da bayyanawa. Kar ku manta abin da jiya muka faɗa. Abin da ya fi yawa a wurin malamai shine asirtawa ba shine kai dilin ba. An fahimta? Ka riƙa motsawa kuma kana furtawa kuma kana ɗan yi yadda kai zaka ji. Wannan shine abin da ya fi dacewa da sunna a asirtawa. An gane wannan da kyau? Kai za ka riƙa ɗan jin me kake cewa, ba wai kai shuru haka kawai ba. Sun ce wannan yin shuru ɗin shine mafi ƙarancin asirtawa, to kar ka je can ƙasan. An fahimta? Amma idan kai haka sallar ka ta yi. Bayyanawa kuma mafi ƙarancinta shine kai yanda wani zai iya jinka idan yana kusa. Asirtawa shine mafi ƙaranci kai shiru yanda kai ma baka ji, amma kuma kana motsi da harshenka kuma ka san ka karanta. To amma haɗarinsa shine ta yiwu wani abun mutum, in mutum yana yi baya motsi ta yanda yake ji, ko sauri yayi yawa ta yanda bai karanta daidai ba, ko kuma ya ma karanta a tunani. To gaskiya abin da ya fi shine alhamdulillah rabbil alamin. Ai kuna ɗan ji ko? Irin wannan ta yanda kana yi kana ɗan jin me kake cewa, amma inda wani yana gefe shi ba zai ji ba. Wannan shi yafi dacewa da ma'anar asirtawa. Kowa ya fahimci wannan? Fa'ida ta gaba ta tara, ذهب الجمهور إلى أن ترك الجهر في محله أو السر في محله مكروه وخلاف السنة. Mafi yawan malamai suka ce a wurin bayyanawa sai kai a ɓoye, sallar magariba sai kai dukansu a ɓoye, ko sallar asuba sai kai duka a ɓoye, irin wannan na karatu a hankalin, ko kuma azahar sai kai a bayyane. To wannan ka saba wa sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, don ba haka yake ba. Amma sallar ka tayi kuma ba sujadar rafkanuwa a kanka bisa zancen da ya fi rinjaye. Jiya mun ce a masaban Malikiya za ka yi sujadar rafkanuwa idan mutum yayi babu laifi. Amma tunda ba a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi ko ya yi ba, to kuma ba a kiyasi a ibada, saboda haka babu. Shine zancen da ya fi rinjaye. An gane da kyau?
Musamman kuma an gan shi a wurin da ake asirtawa sai ya bayyana wani lokaci. Sai ga kuma bai ɗauki abin a matsayin kuskure ba, kamar haka yayi don yana so a ji. Ai mun karanta a cikin hadisin Abu Qatada, kana yusmi'una al-ayata ahyanan. Kaga ai bayyanawa ne a inda ake asirtawa. Yana sallar azhar ko la'asar kuma sai a ji ya karanta aya a bayyane. Kaga ya nuna ba a mata sujada. Jama'a an fahimta? Fa'ida ta 10: man qara'a sirran fala budda min tahrikin lisani wa shafataini wa ittirabil lihiyayn wa nahwi dhalika mimma yadullu ala alqira'a. Wannan ita ce tambayar Alhaji na jiya. Duk wanda yake karatu a asirce, to ya tabbatar da cewa ya kula da cewa karatu yake yi ba tunani ba. Ya za a gane cewa karatu yake a asirce? Shine rinka motsa harshensa yana furta harufan da yake karantawa, leɓensa ya rinka motsi da in ka gan shi za ga yana magana, sannan kuma kumatunsa a ga yana motsi, ko da ta baya ka hango shi za gane alamar wannan magana yake. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suke gane yana karatu a sallah ta asirce. Kaga mun ce asirtawa shine ai wani ba zai ji abin kake cewa ba, don haka ba sa ji, amma za su ga gemunsa yana motsi ta baya. Suka ce mukan gane yana karatu bittirabil lihiyaihi, sai mu ga gemunsa gefe da gefe yana motsi. To wannan motsin ya nuna alamar karatu ake yi. An gane? Kai dai ba a bayyana ka ji ba, amma ana karantawa. Don Allah a lura da wannan da kyau. Muka ce ammal qira'atu fi nafsi fasukutun wa tafakkur wa laysa min alqira'ati fi shay. Amma yin karatu a cikin rai, mutum ya haka sai yana ta tuna Fatiha, can sai ji ya iso ta, sai ji ya ce amin, sai ji ya fara kulhuwa, sai ji ya gama. To ya haka su a akwai wanda yake sallah haka dilim, to nan ba karatu yake yi ba, kuma bai karanta Fatiha ba, kuma sallarsa ba ta yi ba. Wannan abin da mutum yake yi din shiru sunansa, shiru kuma ba magana ba ne, a sallah kuma magana ake yi. Sannan kuma wannan abin tunani ne, tunani kuma ba karatu ba ne. Sallah kuma ba da tunani ake ba, da karatu ake yi. Jama'a an gane wannan da kyau? Duk wanda yake wannan kuskure don Allah ya gyara shi. Shi yasa ma nake cewa saboda kar mutum ya riƙa irin wannan kuskuren, to mutum idan yana karatu ya rinka faɗa yana ɗan jin me yake cewa, saboda ya tabbatar da gaske yana karatun. Faman qara al-fatihata bi hadhihi at-tariqati min ghairi udhrin lam tasihha salatuhu. Duk wanda ya karanta Fatiha da irin wannan ba tare da wani uzuri ba, sallarsa ba ta yi ba. Menene uzuri? Shine akwai wanda yake da uzurin da baya iya motsa komi a bakinsa, bai da lafiya, amma shi ya san yanzu lokacin sallah yayi, ba zai iya mugu komai ba, zai iya motsa ko ina ba, yayi shiru. To wannan in ya zo karatu dole a haka zai yi. Fattaqullaha mastata'tu. Amma kai da ba haka ba, idan kai sallah irin haka sallar ka ba ta yi ba. Qala Ibn Naji al-Maliki, ga abinda Ibn Naji ya ce a cikin sharhin Risala: i'lam anna adna sirri an yuharrika lisanahu bil qur'an. Yace mafi ƙarancin abin da za a kira shi da cewa asirtawa shine mutum ya riƙa motsa harshen sa yana karatun Qur'ani. Mun ce shine mafi karanci ko, amma abin da yafi daidai shine ka riƙa dan faɗa har kana ji. Har a Malikiya haka yake. Wa a'lahu an yusmi'a nafsahu faqat. Mafi girman asirtawa shine ka riƙa yi kai kana ji, amma na gefen ka baya ji. Faman qara'a fi qalbihi, duk wanda ya karatu a zuciyarsa, fakal adam, to kamar wanda bai yi karatu ba ne. Walidhalika yajuzu lil junubi an yaqra'a fi qalbihi. Shi yasa mai janaba an haramta masa karatun Qur'ani, amma an halatta masa ya karanta a zuciyarsa. Ya halatta kai tunanin Qur'ani, ya halatta ka ambaci Allah a cikin zuciyarka. Da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, ko a banɗaki kake a zaka rinka tuna Allah a cikin zuciyarka. Wannan yanzu in ka tuna Allah sai a ce ka karanta Qur'ani, saboda tunani ne. Don haka kai ma a sallah in kai irin wannan tunani kai ba karatu kai ba. Wa adnal jahri an yusmi'a nafsahu.
Mafi ƙarancin, wa man yalihi, mafi ƙarancin bayyanawa shine mutum ya jiyar da kansa kuma ya jiyar da na kusa da shi. Wa a'lahu la hadda lahu, mafi yawan bayyanawa kuma bai da iyaka. Gwargwadon yadda ka ɗaga sautinka bai da wani iyaka a kai. Shari'a ba za ta ce kar ka wuce mutum na baya ya ji ba, kar ka wuce mutum kaza. A'a, wani lokaci ma akwai microphone, akwai amplifier, akwai loudspeaker a waje, za a ji ka nesa. Wannan duk bai da iyaka. Waje fa'ida ta gaba, alhadiyata ashira, fa'ida ta 11: la ba'sa min al-jahri bi ayatin aw ayatayn min al-qur'ani fi salati sirriya. Babu laifi a cikin sallar da ake asirtawa a bayyana aya ɗaya ko aya biyu, la siyama idza ta'allaqa bi dhalika maslaha, musamman kuma idan akwai dalilin da yasa zaka bayyana. Min ta'limin, kamar kana so ka koya wa wasu cewa ba laifi ba ne, ko kana so ka nuna musu cewa ana fa karatu a cikin sallah a asirce, ba shiru ake ba. Au tadhkir, ko kuma kana so ka tuna musu ana cikin sallah, an daɗe a sallah azhar, ka ɗebo sura ka daɗe, an ji shiru, can ya ka ji ka ce fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban, a ce ashe malam suratul Rahman yake karantawa, ashe ba shirun nan. Kun fahimta? Sai kai haka, babu laifi. Sannan kuma ko wajen karantarwa, don ka nuna cewa misali ka ji ka ce fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban, sai ka ci gaba da sallah, kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi, can kuma sai aka ji ka ce abin nan, sai aka ji ka ce abin nan, sai aka ji ka shiga cikin idza waqa'atil waqi'a, sai ka karanta aya farko, sai a ce mala ya zarce, sai saboda ka nuna ya halatta a karanta sura biyu misali. Kuna fahimta? Ta'alim kenan, babu laifi. Sannan kuma au khushu', ko kuma mutum ya, ko kuma khushu'i. Wani lokaci in khushu'i ya ɗauke ka, zaka iya ka furta wani abu ai haka kana ta karatu, sai ka ji daɗin ayoyin su, sai ka bayyana su. Kamar yadda mai karatu wani lokacin ya zo wurin khushu'i zaka ji sautin ya canza, to shi ma don ya ɗaga murya a irin wannan, wannan duk babu laifi. An fahimta? Zalika anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yajharu fi ba'd al-ayat, saboda kamar yadda muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana wasu ayoyi. Ga maganar Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz. Kar ku manta, ka'idar mu a wannan littafi shine duk abin da muka faɗa sai mun ce ga wanda ya ce. Ko ina muka faɗa, sai dai idan hadisin da muka karanta a cikin abin ya fito da abun fili, to nan ne kaɗai za mu iya cewa ya nuna kaza. Amma in magana ce ta fiqihu, to dole za mu faɗi a ina muka samu kuma wane ne ya faɗa. Maganar Sheikh Abdulaziz bin Baz ya ce wa yushra'u lil imami, yana daidai ga liman an ya jahara ba'd al ahyani bi ba'd al ayat, wani lokaci ya bayyana wata ayar, li qawli Abi Qatada, saboda hadisin Abu Qatada, sai ya kawo wannan hadisin. Fa'ida ta 12: al mar'atu mithlu ar-rajuli fil jahri wal israri fi salah. Da mace da namiji a wajen bayyana sallah ko asirtawa duk ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar azahar a me? A asirce. Yana yin sallar asuba a me? A bayyane. Kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Da maza yake yi, da mata yake yi, da duka yake yi. Don haka yadda namiji yake sallah, haka mace ma za ta yi sallah. Ko kuma in ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, haka mace ma za ta yi sallah. Shikenan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah asuba a bayyane, yana sallar la'asar a asirce. An gane? Illa annaha idza kanat bi hadarati rijalin ajanib, sai dai abin da aka shar'anta ga mace shine idan akwai maza waɗanda ba muharramanta ba a gefe, tana sallah a gidan biki ko tana sallah a gidansu amma akwai yara samari waɗanda ba muharramanta ba, ko tana sallah a masallaci, wanda duk ya halatta. To idan ta zo, fa innaha takhfidu sautaha, ita wannan idan ta zo yin sallah ya kamata ta saukar da muryar ta ƙasa, firaran min alfitna, saboda gujewa fitina. An gane ko? Kamar yadda yake cikin Asharhul Kabir, sharhin da aka yi na Al-Muqni, Ya ce wa tajharul mar'atu fi salatil jahri qiyasan ala rajul, fa in kana thamma rajulun lam tajhar. An gane ko? Illa an yakunu min maharimiha. Idan akwai maza, to mace ba za ta bayyana karatu da ƙarfi ba, amma dai asali yin karatu a bayyane ba laifi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin masallacinsa wata mace ta zo tana sallar dare, yana jinta daga ɗakinsa, sai ce aje a ce wa matan nan sallar ta isa ka ta koma gida ta je ta huta. Kaga bai ce ta yaya gane? Yana jin sautin ta tun daga can, kuma bai ce a ce mata ta daina karatu da ƙarfi ba. Ya nuna cewa mata a zamaninsa su ma a bayyane suke sallah a inda ake bayyanawa. An fahimta? Alfa'idatu thalithata asharata, fa'ida ta 13, istihbabu tatwilil qira'ati fi salatil fajr. Mun zo kan hadisi na gaba wanda yake nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsawaita karatu a wasu sallolin ya takaita a waɗansu. An gane? Kamar da muka ji a cikin hadisin Abu Huraira na cewa yana karanta al-mufassal ya tsawaita nan ya takaita nan. To a sallar asuba ana so a tsawaita karatu, kamar yadda Ibn Battal a cikin sharhin Sahih Bukhari a ƙarƙashin hadisin nan na Abu Sa'id ya ce ittafaqa al-ulama ala anna atwala as-salawati qira'atan al-fajr. Malamai sun yi ittifaqi cewa sallar da tafi kowace sallah tsayi a karatu ita ce sallar asuba, inda cikin sallolin farilla ne. An fahimta? Ba wata sallah da tafi ta tsayin karatu. Fa'ida ta 14, al-hikmatu fi tatwili al-qira'ati fi salati subh. Hikimar da ta sa ake tsawaita karatu a sallar asuba mece ce? Shine saboda mala'iku suna halartar sallah. A sallar asuba ne ake canjin aiki, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya cewa wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Yace karatun sallar asuba, ko kuma yana nufi sallar asuba, mala'iku suna halartar ta. Mala'ikun da suka yi aikin night, suka yi aikin dare, za su yi canjin aiki da mala'ikun da za su yi su yi aikin wuni. To a lokacin sallar asuba ake canjin aiki. Haka mala'ikun da suka zo karɓar aiki sun zo sun samu ana sallar asuba, sai su jona. Mala'ikun da suka zo tafiya su kuma ba za su tafi ba su yi sallah ba, tunda sun gama aikinsu za su yi handing over, su kuma sai su tsaya sai a yi sallah da su. Sai a haɗa maka da kuka zo yin sallar, da za ku zo yin sallar azahar, to da mala'ikunka wanda za su wuni kaɗai za ku yi sallah. An fahimta? To amma da kuka zo yin sallah asuba, tunda wannan ya zo, wannan ya zo, to za a haɗu duka a yi sallah tare da su. An fahimta ko? Saboda haka ake so a tsawaita karatu, saboda a samu ladar kasancewansu su suna nan, sannan kuma saboda wato a sallah asuba ɗin a lokacin an fi karsashi, ai mutum ya fi ya riga ya yi bacci ya tashi, bai je aiki ba, bai wuni ya gaji ba, ba a cikin rana yake ba, babu tsananin zafi, duk irin wannan. Saboda haka sallah asuba sai ka je tafi nishaɗi, don haka ake tsawaitawa a cikinta. Idan ka lura da hikimar musulunci wajen tashri'i, wannan kaɗai na cikin abin da zai tabbatar maka da cewa shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Allah take kai tsaye, wanda ya san gaibi ya san kwakwalen mutane. In ka dubi yadda yanayin karatu yake a cikin sallolin da duka, zaka gane hikimar cewa wannan sallar shari'a ce da ta dace da hankali da zamanin mutane, kowane zamani har duniya ta ƙare. Yanzu zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana tsawaita asuba. A yanzu ma ana tsawaita asuba fiye da kowace sallah. Ba ka taɓa jin wani ya ce zamani yanzu ya kamata a ce sallah asuba an canja mata yanayi ta koma kamar magariba ba. Magariba kuma ta fi kowace takaitawa, saboda an gama aikin wuni yanzu. An fahimta? A lokacin ne ake bukatan kuma a sauƙaƙa wa mutane. An fahimta? Sallar azahar lokacin ana tsakiyar wuni, a lokacin ba a riga an gaji ba, haka ita ma take da tsayi amma ba ta kai sallah asuba ba.
Sallar la'asar ana shirin tashi aiki ne, ita kuma sai ake takaita ta. Sallar magariba an tashi aikin, an gaji, jiki yayi laushi. Sallar isha'i kuma lokacin an huta, shi yasa aka ce al-isha, lokacin cin abinci, an riga an ci an dan wartsake, ita kuma sai ta ƙara tsayi, sai ta zama daidai da sallar la'asar. Ina fata an gane wannan. Wannan duka yana daga cikin hikimomi na shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya ga Allah da ya ba mu shi. Fa'ida ta 15 ko? على الإمام أن يراعي حال من خلفه ممن يحتاج إلى التخفيف من كبير السن أو ضعيف القوة أو صاحب الحاجة. Yana da kyau limamai a wajen jan sallah su riƙa la'akari da mamunsu, yanayin da ake ciki na buƙatar mutane. Su riƙa la'akari da cewa a cikin mamunka akwai matafiyi wanda yanzu ya tsaya ne a yi sallah ya wuce. Akwai ma'aikaci wanda ya bar wurin aikinsa ko ya bar rumfar kasuwarsa ko ya bar wurin sana'arsa ya zo ya yi sallah ya koma. A cikin mabiyanka akwai wanda yake bai da lafiya, yana da matsalar ciwon kafa, amma ya daure ya tsaya ya yi sallah, ya ce ai minti kaza ne za a gama, don haka sai ya tsaya ya daure. Akwai wanda mai yiwa yana da wata lalura a cikinsa, yana buƙata ya yi sallah daga baya ya je ya zaga banɗaki. Akwai wanda yake jin yunwa. Akwai masu buƙata kala-kala a bayanka. Ka riƙa la'akari da akwai irin waɗannan. Kada idan kai kana jin karsashi sai ka ɗauka kowa irin ka ne. To sai ka yi sallah daidai da gwargwadon yanayin mutanenka, ba daidai da gwargwadon yanayinka ba. An fahimci wannan fikihun? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa limamin da ya naɗa, ya ce da shi idan ka je sallah waqtadi bi ad'afihim, su su yi koyi da kai, kai kuma ka yi koyi da wanda ya fi rauni a cikin mamunka. Sai zama tsawon sallarka da gajartar sallarka tana daidai da yanayin buƙatar yanayin da mutanenka suke ciki. An fahimta? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya gane mutane suna cikin karsashi, to in ya kwaso sallar magariba sai ya karanta mata Suratul A'raf. So da ya gano mutanen a yanayinsu duka kowa daidai yake, kai kana daidai, su ma suna daidai. Yanzu kai kana matashi, sai kuka fita kun tafi wata towa ko kun tafi wani abu na wasa, dukkan ku iri ɗaya ne, kowa yana da ƙarfi. An gama wasa an dawo an huta, sai aka ce za a yi sallar magariba. A yanda kuka gwada ƙarfi a wajen guje-gujen ne ku gwada ƙarfi kuma a wurin sallah. Kowa matashi ne, ko kuna taron yan agaji, ai ya kamata a karanta Suratul Araf, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ai ta yi, ana yin sallama dama isha ta yi, sai a ɗora isha a gabata, sai a yi Suratul An'am, shikenan a gama a huta, kuma sai a fara qiyamul laili nan kuma illa ma sha Allah inda hu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. An gane? To shi yasa aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallar magariba, ya karanta Suratul Araf, ya raba ta biyu, da ya tsakiya yayi ruku'u ya tashi sai ya karasa ta kawai, aya sama da 200. Amma lokacin da kuma ya zama akwai buƙata, da yake yana la'akari da mutane, to shi kuma aka zo sallar asuba, ita kuma sai wal asr, aya nawa? Aya 3 kawai. Saboda ya ji wata mace ta shigo sallar kuma tana riƙe da yaron, yaron yana ta mata kuka. Kukan nan ba wa shi yake ba, shi ba ruwansa, in yana sallarsa ba ma zai ji ba, amma tun da ya ji tana kuka, wannan mata za ta nutsu a sallah? To tun da ta daure duk da ɗanta ta haƙura za ta yi wannan sallar, to ita ma ka ɗauka cewa tana cikin sallar, tana da haƙƙi, sai a bata haƙƙinta, sai a taƙaita sallar. Sauran mutane masu so a yi bakara su haƙura, gobe za a yi. An fahimta? Yawwa. Don Allah limamai su kula da wannan. Yana daga cikin abin da fikihun limamai yake kasawa. Idan matasa ne suke bayanka kuma yanayinsu duka kowa yana cikin nishaɗi, sai kai ta ja musu. Amma ka ji ana ƙorafi, wannan zuwa sallar ya fi maka muhimmanci, riƙe mutanen ya fi maka muhimmanci sama da doguwar sura. Doguwar suran sunna ne, riƙe mutane a haɗa kai shi kuma wajibi ne.
Ina fata an fahimta. Kar ku manta ɗazu mun ce idan ka zo sallar asuba sai aka yi Fatiha kaɗai ma sallar ta yi. Don haka me wani cewa dole sai ka sauke wa Yasin? An fahimta? Wani ma yana yi ma Qur'ani yana jansa, shi ma yana ja, ya bata an ɗaga, ya bata an ɗaga, mai ɗaga shi ma har ya yi shiru ya daina ɗaga shi. An fahimta? Kana farawa ka ji wani abu yayi wane ne, zaka ji sallar duk gaba ɗaya ta fita, mutane sun daina jin ka, kai ruku'u ka sallami mutane, gobe in ta dawo sai ka ci gaba. Allah ya kyauta. To a cikin wannan fa'idar na ga wata magana ta Ibn Battal da ta ƙayatar da ni. Yana sharhin wannan hadisi da yana magana akan batun liman ya takaita, sai ce mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, amma ka san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jan sallah da jan doguwar sura. A sallar magariba yayi wattur, a sallar magariba yayi Araf, a sallar wacece yayi kaza, yana karanta tiwalul mufassal a wuri kaza, yana karanta wata rana ma ya karanta Suratul An'am gaba ɗayanta. To an ji irin wannan, amma fa ka tuna sannan mun ji Sayyidina Abubakar ya taɓa jan mutane sallah asuba ya karanta Bakara duka, yana yin sallama rana ta fito. Sai aka ce kadati shamsu tatlu, kana ta sallah har rana za ta fito. Sai ce law tala'at ma wajadatna ghafilin, ko da ta fito ba za ta samu wasa muke ba, sallah muke yi, don haka ba damuwa, ta yi aikin ta, mu muna namu. To Abubakar su waye ya ja? Sahabbai yan uwansa. Su ba su ce sallar ta tsaya ba, suka ce masa rana za ta fito ne, ba wai sallar ce suka ji ba, sun gaji. Mun karanta a cikin labarin da muka bayar kisar Abu Musa, saboda daɗin sallarsa, daɗin muryarsa, sahabbai don karsashi in ya zo ana ta jira a ga Allah ya sa shi ne zai ja sallah, ana ta sauri a zo sahun gaba, yana shiga sai ka ji ana Bakara, Bakara, Bakara. Ka ji karsashi fa. Sai Ibnu Battal yake ce waɗancan mamun ba irin mamunmu na yanzu ba ne, yadda liman ɗin yake haka mamun suke. Sai ce wa ammal yau, a wancan lokacin fa, ya ce amma kaga zaman yau, fa bagi iltizamu takhfif, ya ce ni ina gani ya kamata a takaita, li'anna fi nasi as-saqim wal kabir wa dhal haja, kama qala alayhi salatu wassalam li Mu'adh, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wa Mu'adh, ya ce mabukata a yau sun fi yawa sama da masu buƙata a da. Yanzu idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo jan sallah, waɗanda suka biyo bayan sa na almuhajiruna wal ansar ne, da waɗanda suka taso suka biyo shi don a yi sallar, da waɗanda suka karɓi masu sallar, waye wanda ba abin da ya zo yi ba kenan? Amma a masallacin ka akwai wanda ba sallah ya zo yi ba, ya zo wucewa ne, sallah ta riƙe shi, don haka yi ka sallame shi ya je hidimar gabansa. Ina fata an fahimta. Shi yasa al-Imam Malik yake cewa ka riƙa la'akari a bayanka akwai wanda ta yiwu yana tare da waɗansu matafiya ne, sai ce bari ya yi sallah, sai suka ce to yi ka zo mu wuce. Shi yana yi hankalinsa yana tare da waɗancan. Kaga tun zamanin da ba direba ma kenan. Yanzu a ce a cikin tafiya akwai direba, akwai fasinjoji, fasinjojin nan ba musulmi ba ne, sai ku biyu ne musulmi, sai kuka zo sallah. Yanzu don Allah ɗayan ku sai ce zai je ɗebo wata doguwar sura, ga waɗancan su kuma suna jira za a yi tafiya, sai ka takaita. Na fata ana fahimta. So duk wannan ya zama daga cikin fiqihun da muke fahimta. Wannan shine asalin fiqihun. Yawwa, shine ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace ta irin yadda ya dace. Yawwa, to Allah ya sa mu gane. Fa'ida ta 16, akwai lokaci? To, kana qadru qiyamin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil ulayayn min adh-dhuhri bi qadri surati Alif Lam Mim Tanzil as-Sajda. Idan kana so ka gane kiyasin yaya dadewar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam take a raka'o'i, to kai kiyasi da abin da wato Abu Sa'id ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a raka'o'in farko na azahar kamar ya karanta aya 30 ne.
Kamar aya, kamar suratul Sajda. A raka'o'i biyu kuma na biyunsa kamar a na gaba su kuma kamar yadda zaka karanta rabin hakan, aya 15 kenan. An gane ko? La'asar kuma kamar gwargwadon aya 15 ɗin a raka'o'in farko. An gane ko? A raka'o'in ƙarshe kuma kamar rabin haka. Fa'ida ta 17: yustahabbu mura'atu sunnati fil qira'ati fi salawati min haythu al-italatu wat taqsir wat tawassut. Ana so idan ka zo cikin waɗannan sallolin ka riƙa gane wacce ce ake yi mai tsayi, wacce ce ake yin matsakaiciya, wacce ce kuma ake takaitawa. An gane ko? Wa kaza italatu raka'ati al-ula min kulli salatin ala thaniya. Kuma ka gane cewa an fi so raka'ar farko tafi ta biyu. Ba wai da aka ce biyun farkon nan ana yin kamar na alif lam mim sai ka ce duka iri ɗaya za ka yi ba, a'a. An gane ko? Qala Shaykh al-Akhdari al-Maliki fi Mukhtasar al-Ibadat. A cikin Mukhtasar al-Akhdari da muke karantawa ya ce ga yadda ya fassara waɗannan hadisan, kuma fassara ta fito. Wa tatwilul qira'ati fi subhi, sallar asuba a tsawaita karatu. Wa zuhru taliha, sallar azhar kuma tana bin sallar asuba. Duka za a tsawaita, amma ta asuba ta fi ta azhar. Wa taqsiruha fil asri wal maghrib, a kuma takaita su a cikin sallar la'asar da magariba. Wa tawassutuha fil isha, a sallar isha'i kuma a yi matsakaiciya. Kun gane wannan? Sallar asuba da azahar a yi mai tsayi, sallar isha'i a yi matsakaiciya, sallar la'asar da magariba a yi matakaita. An gane? Wa takunu suratul ula qabla thaniyati wa atwala minha. Sannan kuma ana so surar da zaka karanta a raka'a ta farko ta zama a cikin jerin Qur'ani ita ce ta farko kafin surar da zaka karanta a raka'a ta biyu. Me wannan yake nufi? Idan kana so ka karanta inna a'tainaka al-kautsar, aya nawa? Uku. Wal asr, aya nawa? Uku. To idan ka zo, wacce ce ya kamata a raka'a ta farko? Wal asr, saboda ita ce a sama kafin inna a'tainaka al-kautsar. Wa atwala minha, sannan ita tafi tsayi akan inna a'tainaka al-kautsar. Kuna fahimta da kyau? Madalla. Fa'ida ta 18: yanbaghi lil imami an yataharra liktida bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa yusalli mithla salatihi allati kana yusalliha bi ashabihi. Ya kamata duk wanda zai yi sallah, duk wato abubuwa na aikin da yake cikin sallah, mutum ya yi koyi da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Wannan da ya kamar maimaici ne akan abin da muka riga muka faɗa a baya. Fa'ida ta 19: minas sunnati alfathu ala al-imam idan lubisa alaihi fil qira'a. Sunna ce idan liman ya bata a karatu a tuna masa, idan liman ya yi shiru ya manta a tuna masa, idan liman ya tsallake aya a dawo da shi. Kuna fahimta? Idan wanda yake bin liman ya ankara ya gano cewa liman ya yi kuskure, kuma kuskure ne fahish, to wajibi ne ya gyara masa. Kuna fahimta da kyau? Akwai gyara ta wajibi, akwai gyara ta mustahabbi, akwai gyara ta ya halatta, in ka yi ka yi, in baka yi ba babu laifi. Kuna fahimta? Idan liman yana karatu sai ya shiru ya manta, ana fahimta? To irin wannan ya halatta ka tuna masa. Ya yi shiru yana nema a tuna masa, ya halatta ka tuna masa. Mustahabbi ne a nan ka tuna masa. An fahimta? Mustahabbi ne. Amma idan liman bai nema ba kuma batar da ya yi ba bata ce babba ba, misali a ce ba cikin Fatiha ba ce, an fahimta? Sai tsallake waɗansu ayoyi, yana karantun Suratul Araf. Cikin Suratul Araf akwai kissoshi na annabawa. A cikin Suratul Hud akwai kissoshi na annabawa.
A cikin suratul Shu'ara akwai kisoshi na annabawa. Da ya zo cikin suratul Shu'ara ya yi kisar Annabi Nuhu alaihi salam, daga ita sai kisar Annabi Hudu, sai kisar Annabi Salihu, sai kisar Annabi Lut, sai kisar Annabi Shu'aib. Sai manta kisar Annabi Lut, sai ya tsallaka sai ya je kisar Annabi Shu'aib. Kuna fahimta? Kuma yana ta tafiyansa. Wannan ya halatta ka tuna masa, amma in baka tuna masa ba baka yi laifi ba, saboda bai bata ma'anar komi ba. An fahimta? Kazzabat qaumu Lutin mursalin, daga shi kazzaba ashabul aikatil mursalin. To shi sai bar kazzabat qaumu Lutin baya yayi kazzabat samudul mursalin, sai je can sai ya wuce. Wannan in baka tuna masa ba baka yi laifi ba. Wancan kuma in baka tuna masa ba baka yi laifi ba, amma ba haka ake so ba, tunda yayi shiru ka tuna masa, ko ka je na ta harɗe ba. Amma wanda ya zama wajibi shine ya ɓata ma'ana gaba ɗaya. Ya ce fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna, sai ce fa sanuyassiruhu lil usra. Wannan kai sauri ka ce lil yusra. Kuna fahimta da kyau? Yace innal ladhina kafaru, innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum, sai ce sharrul bariya, sai kai sauri ka ce khairul bariya. Kuna fahimta? Yawwa, saboda nan ya ɓata ma'ana ne. An fahimta ko? Ballantana kuma magana akan Ubangiji. Yawwa, yana karanta wani abu da yake nuna Ubangiji maɗaukakin sarki yake magana, sai juya maganar, sai ta zama maganar akan wani abu da zai zama wato intikasi ne ko tawaya ce ga Allah Maɗaukakin sarki, sai ɗauko wani abu na siffar wani sai jingina wa Allah. To wannan sai kai sauri sai kara masa. Wanda ya kware a karatu kuma ya fahimci karatu zai gane me ake nufi da ifsadul ma'ana, kamar yadda mai ahlar ya ce au yufsidal ma'ana. Inda mutum yana ɓata ma'ana, to wajibi ne a lokacin ka gyara masa. An gane ko? Siratal ladina an'amtu alaihim, wannan dole kai sauri ka gyara masa. Siratal ladina an'amti alaihim, wannan dole kai sauri ka gyara masa. Ina fata an fahimta. Sai ce za ka ji waɗansu suna wannan kuskuren, iyaka na abudu wa iyaka nastaqim a madadin wa iyaka nasta'in. An fahimta? Wannan ka ce ka matsa maliman din sai ya gyara, in bai gyara ba dai kar a yi sallan kar da kai ba da kai a ciki. Amma iyaka na abudu wa iyaka nastaqim a cikin Fatiha dole ya gyara kawai. Yana nastaqim kana ce nasta'in, ai tai kana biyawa yana amsawa. In ya gagara ka fita abunka a sallah, saboda an ɓata ma'ana. An fahimci wannan? Yawwa. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi cewa, a kamar yadda Malam Albani ya kawo a cikin Sifatu Sala, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida haka sunna ce cewa tasa idan liman ya bata a tuna masa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi sallah sai ya manta wata aya, da ya gama sai waiwayo sai ya samu Ubay ibn Ka'ab sai ce a sallaita ma'ana, baka bayana ne kan a cikin sallan nan? Yace ina nan. Sai ce fama manaka an taftaha alai, me yasa baka tuna mun ba, na kasa tuna aya kaza. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai manta Qur'ani, akwai wanda shi kuma yafi ƙarfin ya manta Qur'ani? Idan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce Ubay ya tuna masa, ai ratar da take tsakaninka da wanda ya tuna maka bata kai ratar da ke tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ubayyu ba, amma ya ce shi ya tuna masa. Kai me yasa zaka ji wani iri cewa wani bai kamata ya tuna maka ba? Kai waye? Idan ya tuna maka ba magana kai tuna maka ba, maganar Allah ce, dama ba taka bace, shi ma ba tasa bace. Haka me ka faɗi a ciki? Karɓar a tuna maka shine girman. Kuskure ne da waɗansu mutane da yawa suke ɗauka saboda tsabar gargajiyanci cewa wai shi ba zai faɗi ba Qur'ani. Ai ka riga ka faɗi tun da ka ɓata, kuma in ma ba a gyara maka ba, kowa wanda ya sani ya san ka ɓata, kuma ya fi muni ma saboda har ka gama a haka. In aka tuna maka ka gyara, to wannan shine girman. Amma in ka kare a haka, ai girma ya faɗi. Kuskure ne sosai wannan.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ya buɗe wannan ƙofar, da aka idar da sallah, sai wani ya ce masa, "Ya Rasulallah," ya ce, "tarakta ayata kaza wa kaza a cikin sallar nan fa, ka bar aya kaza baka karanta ta ba." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Halla zakarta niha, da ka tuna mun ai." Shikenan, magana ta ƙare. Haka don Allah mu ɗauki wannan abun da sauƙi. In ka ji wani wuri ya ɗan tsaya, ka ɗan yi shiru, akwai alaramomi a bayan ka za su tuna maka. Ba wanda zai tuna maka waya ji girman ka ya faɗi wai saboda yau ka manta Qur'ani. Me kowa ya san Qur'ani ya tuna maka. In kuma ma zai ce girma ya faɗi, ya je ya faɗi. Me a ciki? Shi nasa ya tashi, naka ya faɗi, in haka ne faɗuwar girma. Jama'a, muna fahimta? Shi yasa wasu zaka ga mutum in yana yi yana bata, sai ga yana sauri saboda baya so a sa masa baki. Ya gano cewa nan wurin ya san ba daidai ba ne, sai ya sauri ya wuce kawai. Wannan babban kuskure ne wallahi, babban kuskure ne. Mu riƙa yin ladabi wa Allah, kuma mu riƙa yin ladabi wa Alqur'ani. Alqur'ani ya wuce haka. Ilimin Allah ne ba ilimin ka ba ne. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi. Ilimin Allah ne zaka ce ka kware yanda kai ba za ka bata ba, sai ne wa? Allah ya kyauta. Wannan fa'idojin shine za mu tsaya. Gobe da yardar Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.